Kallon mu, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi na wannan makon tare da ni mai gabatarwa Ummu Kulsum Abdulkadir. Kamar yadda kuka sani, shirin Kallabi shine da muke kawo muku a kowane mako. Shirin Kallabi shine da muke tattaunawa a game da matsalolin da suka shafi mata ko kuma wato matan da ake alfahari da su a arewacin Najeriya, ga dai duk wani abin da ya shafi mata. To masu kallon mu, a wannan shirin namu yau na kawo muku maudu'i akan tasiri da kuma amfanin mace a fannin kiwon lafiya, musamman fannin ciwon dajin mahaifa da kuma wato nono a arewacin Najeriya. Kafin in gabatar, a tare da ni kuma ina tare da wacce ta kasance ƙwararriya kuma sananniya akan wannan harka na kiwon lafiya. Amma kafin in gabatar muku da ko wace ce, bari mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce. Ku dakace mu. Ai doctors kuma ake ce muku ba?
Radiotherapist.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na gaya muku, kuna cikin shirin namu na Kallabi, inda maudu'in mu na yau na ce muku za mu yi magana akan tasiri da kuma amfanin mace a fannin kiwon lafiya, musamman a fannin ciwon dajin mahaifa da kuma nono a arewacin Najeriya. To tare da ni kuma ina tare da wato radiotherapist Ummi Musa Umar, wacce ta kasance a fannin kiwon lafiya na wato shi dajin mahaifa da kuma shi nono ɗin, wadda za mu ji abubuwa da dama daga bakinta. Ku kasance tare da mu. To barkanki da kasancewa a cikin shirin namu.
Barka Ummu Kulsum, sannu.
Da fari na yi tunanin zan kira ki da likita. Mu a wato musamman zan ce arewa, mun san kawai dukkan mun muku jimla ne, kowa likita ne.
Kowa likita ne. Mu dai gaskiya ba mu yadda ba. Kowa ya kira shi da sunan shi.
To za mu so yanzu ki fayyace mana yaya abun yake. Na ji na ce miki doctor, sai kika ce a'a, radiotherapist. To kuma duk kaman abu ɗaya ne. Za ki iya fayyace mana yaya abun yake?
Kin san gaskiya shi in ce miki medical courses da yawa kuma medical department suna da yawa. Akwai wanda zai yi medicine sai ya je shi ya specializing a wani particular department. Wanda suka yi medicine a basic undergraduate degree ɗinsu su ne likita ko. Akwai wanda kuma zai karanta tun daga dama undergraduate ɗin already ka ɗauki department guda ɗaya and akan shi kai specializing all through. So kin ga akwai bambanci. Ni mara lafiya ba zan zo in ga mara lafiya ba ya gaya min me ke damun shi in bashi magani. Idan ya je ya ga likita, idan fanni na ne, don ni fannin shi kaɗai na karanta. Idan yana buƙatan any services na radiology, to mu radiology department. Kuma yanzu na tsallaka daga radiology department na koma radiotherapy department, wanda is like an advanced shine kamar zan ce ci gaba na radiology, tun da shi ma duka abin da ake amfani da shi haske mai cutarwa, wato x-ray. Shi ake amfani da shi a yi su x-ray, su CT scan da duk wa'annan scan da ake na za a ɗau hoton jikin ɗan adam. Mu kuma to muna amfani da wannan hasken ne mai maganin kansa. So shine radiotherapy. Shi ake kira gashi a Hausance.
To wato shi abun ma akwai wannan kenan. To ai ni da na ji an ce therapy, na zata bayan an kaje an gaya maka wani matsalan ka, ku kuma kuna kwantar wa mutum ne da hankali. Therapist yadda muka san kaman
Na gane, eh, na gane, kaman counseling ko wani abu haka nan. No, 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 no. Radiotherapy wato shi radiation kenan. Shi haske ne mai cutarwa wanda ba a ganin shi, amma shi ne yanzu haka idan an kawo shi nan aka haska miki shi a kafanki, aka sa film ko negative a baya, zai nuna hoton cikin jikinki. Mun san shi, ana yin x-ray da shi. Amma a Hausa kin ga babu wani bincike akan shi sosai, so a Turanci aka fi sanin shi a matsayin x-rays ko radiation. Da shi ake yin su CT scan, za a yi hoton ƙwaƙwalwa, hoton zuciya, babu in jikin mutum da ba a iya using a wannan ɗin shi. To shi yana da hatsari kuma yana da amfani. Shi kamar muna kiran shi double headed sword ne, a takobi mai baki biyu. Akwai yadda za ka using ɗin shi ya cutar da mutum, akwai da so sai an koyar da kai akan safety measures da za ka ɗauka da kuma yadda za ka rinƙa sa shi. Kamar yanzu magani ne, a ce miki antibiotic, za ki sha ƙwaya ɗaya. Idan kika sha guda 10 a take ko guda 5, ya zama poison.
Kazalika idan kika sha less than that ma, duka drug abuse ne, ba zai amfani ba, cutarwa zai yi. So shi ma haka, yanzu idan mai cancer ta mama ta zo, akwai dose da ake bata na wannan hasken. Inji ne, linear accelerator, shi yake dispensing. Kuma in ce maki gaskiya, license ɗin da muke da shi da za mu iya dispensing wannan haske mai cutarwa, akwai abin nan, wata abin nan da ake kira International Atomic Energy Agency, su suke regulating amfani da shi a duk duniya. So a duk, zan ce maki, a professions ko a likitanci ko kuma a koma ina, mu kaɗai ke da license ɗin da za mu iya danna wannan button ɗin da in an danna shi zai fidda wannan hasken, saboda mu ne aka koya mana safety ɗin shi, mu ne aka koya mana iya daidan yaya ya kamata mu fitar, kin gane? Yawwa, akwai da za ka yi kai operating wa'annan machines ɗin, wa'annan dai manya-manyan injina da kake gani a asibiti masu tsada, wa'anda ba kowa ba ne iya amfani da su.
Ikon Allah.
So haka abin yake.
Kenan likita bai ba da magani ba shi da wannan hurumin da zai zo ya shiga gonar ku.
Ba shi da Likita bai da shi, nurse bai da shi, mutum ba zai iya ya danna wannan button ɗin ba sai kana da wannan license ɗin duk duniya. It's a very grave offense, saboda shi wannan haske mai cutarwa da shi ake amfani a nuclear bombs. Yanzu aka haska shi a wuri in a high volume, zai iya cutar da mutane gaba ɗaya. In fact, kansan da muke amfani mai magani da shi yana iya jawo kansa ɗin in mutum ya zama exposed to it. So gaskiya sai wanda ya kware a fannin shi. So shi yasa mu muna son a san mu da namu sunan, we are a whole department, we are a whole profession. So ba mu son a kira mu likita.
Ikon Allah. To, bari dai yanzu mu je mu ga jin tarihinki da kuma har ya aka yi kika ji sha'awan ki je ki irin wannan fanni a matsayinki na ƴa mace.
To, tarihi a taƙaice, sunana Ummi Musa Umar, ni yar Gombe ce. Na yi makaranta a Gombe har zuwa matakin secondary. So da na gama, tun ina karama ni burin mahaifina in zama likita.
Masha Allah.
A lokacin ba a san ma me radiology ba. A lokacin akwai wani abu na radiology, ultrasound machine ne kawai, sai x-ray. Na zamanin dama kenan, ba irin na yanzu advanced ones ba. So babu wanda ma yake maganan wannan, sai dai kawai a dan likitoci a tura su ƙasar waje a koya musu yadda ake su zo su yi. But as muna girma, sai aka zo aka ga wannan aikin ya kamata akwai wanda za a koyawa su zama shine profession ɗinsu, su specializing a kan shi, don ba aikin ma likita bane gaba ɗaya. So aka fara wannan course ɗin. Da aka fara, babu shi a ma arewa gaba ɗaya. But a lokacin da na gama secondary, an fara shi a only University of Maiduguri. So ni koyaushe ake ce duk a family ni zan zama likita ne, zan zama likita. So ni kuwa akwai tambayan da zaki yi a gaba, kika ce kina son ki tambaya, menene? Batun aure, ake cewa wata ta yi medicine ma ba za a aure ta ba. So da muna secondary school muna burin, eh to, tunda muna science class, kana dan ƙoƙari, ana ganin ka mai ƙoƙari, kowa kawai automatically yana cewa kai likita, kai likita. So sai ake ce mana ai duk wanda ya likita fa ba ta da lokaci, akwai aikin dare, so mijinka dole zai amarya, ko kuma ma kawai ka aure mai mata. So ina tunawa lokacin gaskiya dukanmu da muke science class, majority mu abin yakan bamu tsoro, sai mu ce kai, mu mun fasa, ba za mu yi ba, me yayi zafi? So akwai lokacin da mahaifina ya taba ce min, to an rubuta JAMB, Ummi ta yi ƙoƙari a JAMB, bari a yi waya maza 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 za a tafi medicine za ta karanta. Na ce, baba, ni fa ba zan yi medicine ba. Ya ce, me yasa? Mace mishi an ce mace ta medicine za a yi mata kishiya. Yayi dariya. So a yaranta dai kin ga wannan mentality ake da shi. So a lokacin akwai confusion, ni ina so in yi aikin kiwon lafiya, ina so in taimaki mutane har zuciya na. To amma da gasken kika bar ni zan ce kuma ina son yanzu ina da lokacin ƴaƴana, mijina, kin gane, or other things dai haka in life. So because yadda ake nuna mana aikin likitancin yadda yake, kamar kawai automatically kai sacrificing kanka ne. So kin san akwai kana son birni, kana son ƙauye. So a lokacin sai yake cewa ni na rasa wanne zan yi, me zan yi, me zan yi. In kika bar ni gaskiya ba ma san me zan yi ba. So su kuma lokacin an buɗe department ɗin sabo, so ana ware dai duka dai masu hazaƙa suke applying dama medicine. So akwai wanda ake warewa sai a tura su ba da masan ranka ba, saboda ana buƙatan jama'a a wannan field. So da admission ya fito, na ga na samu radiography.
Sai nake cewa to ni dai na san akwai mutum ɗaya da na san an ce wannan course ɗin yake, ban ma san what is it about ba, na ina dai da idea. So a lokacin na fara ƙoƙarin gane menene, sai kowa ya ce min wai kin yi sa'a, course ne mai kyau, bla bla, irin wannan dai. So sai na dage dai muka je dai aka yi duk a medical college ɗin ne. So idan ka yi shi already kai specializing a wannan ne ma, to baka je kai general, akwai wanda za su yi general su yi medicine, sai su zo kuma su yi specializing a wannan, ana kiransu radiologist. So duk dai tare muke aiki, amma kin ga kowa da hanyar shi. So shi sanadi kenan da yasa na shiga wannan aiki, kuma na ji ina so idan ana nuna maka abubuwan da za ku yi, abu ne wanda ba mu taɓa sani ba, because ana kiran mu the eye of modern medicine. The eye of modern medicine yana nufin mu ne idan likitanci gaba ɗaya. In kika zo kika ce wa likita kazanki na ciwo, sai dai ya duƙaƙe, bai san menene a ciki ba, me yake faruwa. Mu kuma a wannan department ɗin namu akwai injina daban-daban, ultrasound, x-ray, CT, MRI da yawansu, wanda duk kowane fanni akwai inda ya fi mishi. In kika zo kika ce spine ne, baya na ciwo, na spine specifically, na san MRI zan miki. So likita ya turo ki, idan ma ya ce in maki CT, zan kira likitan ce no, MRI ya kamata ta yi, saboda kin ga field ɗina ne. So da yawa likita sai ya kira mu ma tukunna, to me ya kamata, ga abin da patient ɗin nan take so. Kamar yadda idan aka zo ne ba zai ce kina zazzaɓi, zai iya tunanin malaria ne, ba zai tura ki an ɗau jinin ki an gwada, kin ga shi ba zai sani ba. So kin ga likita ga iya aikin shi, mu ga iya namu. So we work as a team. So kowa da part ɗin shi da zai playing, kuma kin ga kowa ƙwararre ne a fannin nashi profession.
Kenan duk ku likitocin ne, ba mu ɓata hanya ba kenan.
To mu da kira mu da sunan mu, saboda mu muna son mai sunan mu ya suna ya fito, kowa ya san shi, musamman saboda kin ga ba a daɗe da fara. Yanzu kin ga daga baya dai an zo an fara a BUK, an fara a ATBU ko an fara a ABU Zaria. So alhamdulillah dai yanzu wurare da yawa, Nasarawa ma sun fara, ana yanzu ana yi. Amma lokacin da muka fara a Maiduguri ma, Maiduguri ce kaɗai a arewa. So hot cakes ake kiran mu, kuma har yanzu ba mu da yawa a ƙasan, coupled with yadda mutane suke barin ƙasan, saboda a ƙasar waje neman mu ake ruwa a jallo. Amfanin mu. Yawwa, so kin gane, kuma ba za ki haɗa ba nan healthcare inda na can greener pasture a can da sauransu. So haka ya sa ba muna, akwai ƙarancin gaskiya profession ɗinmu. Akwai ƙarancin shi, kuma akwai ƙarancin ma ilimin, wasu da yawa ba su sani ba. So akwai opportunities sosai, tun da duk abin da aka ce sabo ne, kuma bas misali a irin ƙasa irin wannan da ƙasa ne mai girma, akwai opportunities sosai. So har yanzu dai mu ɗan hot cakes ne.
Kuma ba zai yi aiki ba ko ba.
Yawwa.
Masha Allah. To za mu zo ki gaya mana wato tasiri da kuma amfanin aikin radiotherapist a musamman ga mata.
Ga mata patients ko kuma ga mu mata da muke wannan aikin? Ok, to dai gaskiya ba radiotherapy kaɗai ba, generally aiki na healthcare, na kiwon lafiya. Kin san babu macen da za ta je ta ga mace wata ne za ta ganta ba ta ɗan ji sanyi a ranta ba. Kin gane? Dole akwai wannan naturally. Even though muna encouraging patients da in damuwa ce ya kawo ka, ba wai daɗi ba. So duk wanda ka samu zaka je ya maka, we encourage that. Amma kuma ko mu da kanmu yanzu muna zanne, patient ɗaya zo, muna da yawa muke zanne, za a encourage a ke mace je ki mata. Is a normal thing, especially wa irin al'adar mu. Ka san cewa mace daidai bayan da ta iya kawai sai ta je namiji ya ganta a misali. So ina ga gaskiya fa'idan shi shine in 'ya'ya mata suna yin irin wa'annan ayyukan, sauƙin mu ne. Ni na sha mama mahaifiyata ta zo ta, ni zan ganta, tana alfahari da cewa ni zan ganta, kin gane? Ba yawwa. Kuma sannan ko mata 'yan uwana 'yan arewa idan suka zo, lokacin da na aiki a wani private asibiti, ina gani kaɗai ce mace 'yar arewa a asibitin a nan Abuja. So idan suka gani, yadda kika samu musu albishir, because akwai wani kaman comfort da yake zuwa da wannan. So shi yasa akwai tasiri sosai. Idan mace ta zo, ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. In mace ta zo tana jin wani ciwon, zai yiwu abu ne da ya shafi maybe haihuwa ko wani al'ada ko wani abu namu na mata. Ke mace babu yadda za a yi, dama ideally tun a halittar mu ma mu mun fi maza, zan ce maki empathy ko ba san wane, bari na ce tausayi ba, ba zan ce tausayi, rauni. Mun fi su rauni, so maybe za mu fi fahimtan meye mutum yake ciki, kin gane? Ko kuma yara ƙanana idan aka kawo su, mu we are naturally mothers at heart. So aka miki yaro ƙarami, zaki ji kamar ma ɗanki ne. Yanzu ni duk yaron da aka kawo ƙarami, saboda ina da yara a gida, zan ji abin a mind ɗina sosai, zan ji abin a raina sosai, kin gane? Akwai wannan, yawwa, akwai wannan baiwan da Allah ya mana mata. Za ka kawo yaro, za a yi ɗau hoton shi yana kuka, mu matan muka zo ki ga mun rarrashe shi ya yarda. Kuma gaskiya ko su maza, Musamman sai na kula duk namijin da zai ce shi matar shi Allah ya sauke ba za ta irin wannan aikin ba. Shine kuma still namijin da idan ya kai matar shi asibiti zai ce Allah ya sauke, namiji ba zai taɓa ta ba ko ba zai ganta ba.
Sosai ma.
So kin ga ai bai making sense ba. Yana da amfani, yana da fa'ida sosai mu mata mu rinka zama irin wannan fannin, saboda zai zama kaman we are it's more comfortable for the whole society, because mu mata dama an san mu we are homemakers, kuma duk wanda ya gan mu a wuri zai ji kaman they will feel at home.
Haka ne sosai.
Kin gane? So abin da yasa.
Masha Allah. To wanne ƙalubale kika fuskanta a yayin wannan aiki na shi radiotherapist a matsayin ki na ƴa mace a arewacin Najeriya? Kamar yadda muka faɗa a baya, za ki ga wasu matan suna fama musamman wajen aure, sai a ce saboda ba su da lokaci.
A lokaci, haka ne, gaskiya akwai ƙalubale, but ni kullum abin da nake faɗi shine duk misali wanda in a fannin aure ne ko relationship, duk wanda zai aure ki dama already ya san abin da kike yi, ya san yana da zai shirya, zai prepare mind ɗin shi. Wani idan kika yi sa'a sai a samu supportive wanda ma kila ma shi saboda kina wannan ya sa ya sha'awan ya aure ki a misali. Akwai wanda suke da wannan mind ɗin. And sannan kuma ƙalubale banda wannan, banda na relationship, shi kan shi ka kai dare, kai da kanka a mace kana son ya zamanto kana gidanka da daddare. Lokacin da nake aiki, farkon in ka fara, kafin ka girma a wurin aiki, za ka yi calls da daddare, za ka kwana a asibiti. Akwai lokacin da zaki samu by the time kin dawo da safe mijinki ya fita, by the time kafin ya dawo ke kuma kin fita. So haɗuwan ma sai ya zamanto in ba kana da wanda zai riƙe maka gida da kyau ba, kin san gida kuma ba kanta idan babu ita mai gidan. So akwai wannan gaskiya ƙalubale sosai. Sannan yanzu irin namu aikin radiation da ya shafi wannan haske mai cutarwa, haske ne wanda kwata-kwata ba a so mace mai ciki ma ta zo kusa da shi, saboda zai iya haifar da illa wa ɗan da za ta haifa. So duk lokacin da kake da ciki sai ka taking, kafin ma kai cikin, za ka yi taking precaution sosai, saboda shi da kansa haka kawai yana illatar da ɗan adam, to bare kuma mace mai ciki is worst. So akwai lokacin da maybe ina da ciki ina aiki, zai zama to sai na rinka dubawa, because wani lokacin aiki in yayi yawa wani ba ruwan shi da safety ka, zai ce je kiki. To kai ya kamata, kuma it all boils down to your knowledge na shi protection, yadda zaka kare kanka kuma ka kare ɗan da yake cikinka. So dole sai ka san kan aikin, ka san safety ɗin, ka san abin da ya kamata ka yi. Sannan kuma dole akwai gaskiya ƙalubale, it's not easy a ce mu mata zaki fita aiki ki dawo sannan ki koma gida. Still a gidan ma ana buƙatan ki, yara na buƙatan ki, mai gida na buƙatan ki, girki, kin gane, kula da gida da sauransu. Duk yadda wani zai maka ba kaman kai za ka yi ba. So dole sai ka creating wani work life balance ne wanda it's on another level, ba irin normal na aiki ba. Kullum nakan ce duk macen da take aiki kamar tana yin two full time jobs ne, saboda aikin gida ma ya ma fi kila na wajen ma wahala, because shi amana ne kuma Allah ne ya baka, kuma kai ka ce ka ji ka gani zaka iya. So bayan da duk wanda zaka ba wa ya taya ka, sai dai ya taya, but ba zai yi maka, ba zai taking place ɗinka ba yawa. So gaskiya akwai ƙalubale. To amma kuma in muka duba wannan, sai dai mu koma baya. Kin ga dole a hakan za a yi. In aka yi sa'a ka samu abokin zama wanda mai fahimta ne kuma mai supporting ɗinka ne, yana mara maka baya, gaskiya ba abin da ya fi shi daɗi. Sai dai alhamdulillah.
To Allah ya samu dace.
Amin, amin.
To wane kallo kike ga ake yi wa mace wacce take aiki kuma a fannin kiwon lafiya a arewa?
To kin san a al'ummar mu zaki ga kana yin abu da in amfanin shi ya tashi ƙwarai ana amfana da amfanin shi. Jama'an ka za su zo. Yanzu ni a wurin aiki na na radiotherapy, ina ga kaman a cikin dai radiotherapist ɗin kam ni kaɗai ce zan ce Bahaushiya, Hausa Fulani. So idan suka wasu za su zo ba ma sa jin ma Turanci, sai kiga sun zama lost, ga ciwo, ciwo kuma wanda ba ƙaramin ciwo ba, ciwon kansa, sannan kuma ba su san ya me ya kamata su yi ba. In likita ya gaya musu abu ba su fahimta ba, suna buƙatar taimako a wurare da dama. In sun gan mu sai kiga sun ji daɗin abun. To amma in kin koma kin ce wa wannan mutumin still ka sa yarka a makaranta ta irin wannan aikin, sai kiga ya ja da baya. Yauwa, ko al'ummar ma haka zaki ga za a ji daɗi, kowa in wani abu ya samu zai kira ka a waya, to yaya kaza ya faru na kiwon lafiya, duk an san department ɗinka ne ko kuma an san fannin abin da ka karanta ne. Amma kuma duk lokacin da aka tashi batun maybe baka zama gida ko.
Ko kuma a'a, yaranka ba su samun kulawan da wanda take zanne a gida, ko kuma sai ki gan an tashi ba za a maka adalci ba, sai ai comparing wanda take zanne a gida da kai, ko ba ɗaya bane, babu yadda za a iya zama ɗaya, ba zai yiwu ba. To gaskiya irin wa'annan, ya mace sai ta jajirce. In ba haka ba za ki giving up, ki ce kai ne na haƙura, bari kawai na bari in zauna a gida. Ba in ka jajirce, akwai lokacin da zaka gane cewa yana da amfani sosai, especially in kana girma, pressure abin ya ragu, kuma ka ƙara gane kan yadda zaka tafiyar da abubuwanka, zai zo shi ya maka sauƙi daga baya. So it eventually gets better.
Masha Allah. To bari mu je ga shi wato fannin kansan daji. Wani matakai kike ga ya kamata mata su bi don ƙauracewa shi wannan cuta?
To gaskiya akwai yaushe nakan ce abin da muke buƙata shine mu wayar da kan al'umma, especially mata. Saboda idan ciwon da baki ma san shi ba, baki san kan shi ba, kawai kina jin sunan shi ne, idan ya kama ya mace, shine zan ce miki babban tashin hankali. Idan yau idan mace ta ga wani alama a jikinta, ta san cewa a'a, wannan na karanta ko kuma na ji an ce alama abu kaza ne, sai ta yi sauri ta garzaya akan lokaci. Kin ga abu ya zo da sauƙi, saboda shi ciwon kansa ganin shi da wuri, early detection, shine yake guarantee din cewa za a iya warkewa. Duk inda aka ce yayi nisa, kin gani zai a ce miki a irin a al'adar mu, na ya faɗa kwanaki a bidiyo na, nace sai ki ga al'adar mu an ce ma ya wuya ne. Kin ɗan ji abu maybe a mama ko a wani, ko kuma kina ganin wani irin discharge na bakin mahaifa misali, sai a ce a'a, toilet infection ne, a yi ta tafiya a haka. Sannan kuma na biyu, ba sanin symptoms ba, sanin cewa ya kamata mu riƙa zuwa mu duba, wato screening. Ba za ka zauna a gida kawai sai ka jira ka ga wani alama ba sannan ka je asibiti. Abin da muke ƙoƙarin mu wayar da kan jama'a kenan, mata misali, ya kamata ka san cewa akwai screening da ake yi wanda shi zai sa a ga abin nan da wuri, because duk inda aka bari ta nuna kanta, duk inda aka bari ta nuna kanta, to an yi ta riga ta yi nisa. Yawanci za ki samu ta riga ta yi nisa. So abin da ya kamata mata su duba shine, idan ka san kana da ilimin abin, ka san menene shi, me yake jawo shi, menene abubuwan da idan na yi will put me at risk, misali predisposing factors ɗin, kaman irin ciye-ciye, kayan gwangwani, abinci da is unhealthy, irin rashin motsa jiki, ko kuma a ce macen da especially take da mamarta ta taɓa yi, ko ƙanwar mamarta ta taɓa yi, ko yarta ta taɓa yi, dangantaka dai na fannin mahaifiya, ta san cewa a to ina da risk kan wannan abin zai iya samu na, so kowane shekara zan je asibiti a duba, ba zan jira sai ya zo ba. Wannan shine babban abun da ya kamata mace ta sani. Shi na bakin mahaifa, babu ma kansan da zan ce miki za a iya ma wannan ɗin ta kashe ta gaba ɗaya, ta daina ma kasancewa, ta daina kashe mata kamar na bakin mahaifa, saboda takan yi shekara da shekaru tana a matsayin infection kafin ta zama wannan, wanda idan an je an yi wannan test ko screening ɗin za a iya ganin shi bai ma zama kansa ba. In an bar shi kuma, definitely shi wannan human papilloma infection virus ne, kansa zai zama. So shi wannan screening ɗin ba ƙaramin ceto mutane zai yi ba, ba ƙaramin kawo mana sauƙi zai yi ba na mace-macen da ake yi akan su wa'annan kansa da yake kashe mata guda biyu, wanda su suka fi kashe mata, da na mama da kuma na bakin mahaifa. Musamman a arewa, na bakin mahaifa ya fi kashe mata akan, an fi samun shi akan na mama, saboda shayarwa da muke yi, kuma muna haifan yara da yawa muna shayar da su, yana rage chances ɗin faruwan kansa ta mama. But kuma yawan haihuwan shi kuma yake samu at risk ɗin developing na bakin mahaifa. So kin ga mu mun fi risk na bakin mahaifa, kuma za ki samu mata da yawa ba su da ilimin menene shi, me ya kamata su yi, menene alamomin shi, yadda in kin gani kin san cewa a'a, wannan alaman da gudu za a tafi asibiti. So wannan gaskiya shine ya kamata mata su sani, shine kuma ya kamata mata su kiyaye.
Kan Allah. To iya abin da za mu ci sai dai Allah ya raba mu.
Amin, amin, amin.
To kuma ta yaya kike ganin tasirin mata a wannan fannin, wato fannin kula da masu wannan cutar?
Ito kamar yadda na gaya miki a baya, gaskiya ita ya mace, mu Allah ya mana wannan baiwan na rauni, kuma ciwon ya mace na ya mace ne. Kai ko shi kanshi namiji ne, wani lokacin zaki ga idan ya ga mace sai ki ga yana ganin kamar zai samu wani a better treatment zan ce.
ko wani abu haka. Ba don komai ba sai dan muna da tausayi sosai, and kuma as homemakers that we are, mutum zai feeling at home tare da mu. And yawanci cancer mata gaskiya ya fi addabar mutum, da kin ga kansa da take shafan mata ita ce a sama duk duniya. So in ka ga mace 'yar uwarka a lokacin da ka zo, sauƙi ne ga marasa lafiya. Sannan abin da kin san cewa mace, ciwon ya mace na ya mace ne, kin san cewa kima zai iya samun ki, ko kuma kin san wata ya taɓa samu, kin karanci abin da kin san yadda yake, irin guidance da zamu ba wa patient yadda za su tafiyar da daga treatment ɗinsu da yadda za su kula da kansu daban ne akan yadda ɗa namiji zai yi. Ko yaya akwai wannan bambancin, ko yaya akwai wannan empathy ɗin. So mata suna da tasiri ba kaɗan ba a fannin kiwon lafiya gaskiya. Mata suna da tasiri, kuma I want to encourage mata da kar su ji tsoron ko wani al'ada ko wani a ce aikin likitanci yana haka yana can, ko kuma kin gane, babu wannan magana. Dole ne in muka ce haka to ba wanda zai yi. Kuma at the end of the day mu ne zamu je asibitin, mu da kanmu mu ne zamu je asibitin da duk zamu je mu. In baki je da rashin lafiya ba, za ki je don haihuwa a misali, kin gane, zaka kai 'ya'yanka. So it all boils down to us. Mu ne zamu yi holding community in together, so ba za mu yi gudu ba, dole muna cikin mu ma da mu za a yi.
Allah ya samu dace. To, a matsayin ki na mace mai aikin asibiti, wani irin ƙalubale kike fuskanta musamman a fannin wato shi wannan matsala na daji?
So a matsayina na 'ya mace, aikin radiotherapy akwai risk wa ɗan adam generally, kamar yadda na gaya miki. Duk wani ɗan adam da yake zama exposed to shi wannan is abin nan haske da muke amfani da shi mai maganin kansa, shi da kansa yana iya jawo kansa. So shi da kansa.
Shi wannan hasken?
Yes. So shi da kansa sai ka san yadda zaka do, an koya mana yadda za mu kare kanmu, amma duk da haka abin yau da kullum, kin san yau da gobe sai Allah. Sannan kuma na gaya miki, dole kana buƙatar wani lokacin zaka haihu, kana da ciki, and yana da hatsari ga ɗan da zaka haifa. Shi wannan hasken idan ka same shi ko by mistake ne ko kuma accidentally, zai iya illatar da ɗan cikinka, ko ba a lokacin da ka haife shi ba, daga baya zai iya jawo mai wani problem. So muna aiki da wannan tsoron a cikin zuciyarmu, muna aiki da wannan tunanin a cikin ranmu. So wannan kaɗai ƙalubale ne gaskiya. Sannan akwai wani irin pressure, wani irin, me zan ce, anxiety da yake tattare da dealing da irin wannan ciwon. Ciwo ne wanda ka san mutum ko ya rayu ko ya mutu. Idan kana dealing da shi yau, gobe, jibi, kamar ni dai zan ce miki gaskiya, da na fara dama an gaya min, aka ce min duk wani mutum da yake da is sensitive, kana da empathy sosai a ranka, yau da gobe kana ganin abun nan, akwai yadda zai yi wani lahani da zai maka. So for me, da ya fara min wannan lahani, na dawo sai in koma gida in ta tunani. Komi na ji ina tsoro, duk yan uwana kowa a bakalan zan ce mishi, "Ki je ki duba abin nan, kar abu kaza ne," saboda ya zuga ya shiga raina, kullum shi nake gani. Ko ni abu kaɗan in na gani nawa na jikina ko na rashin lafiya, sai in yi sauri in ce kai ya da kawai abin yana raina sosai. Sai na gane effect ɗin ganin shi yau da gobe ne, kuma dama an gaya min. So dalilin da yasa kenan na fara creating awareness. Idan ina creating awareness, ina ilmantar da jama'a akai, sai in ji sauƙi, yes, ina samun relief. Sai ya je zama kaman ina converting shi kanshi wannan pressure ɗin duka into useful information wa wa'anda suke buƙata. So akwai yadda sometimes zaka ga ƙalubale ne, ba sai ka ga taya zaka yi ka kawo sauƙi wa kanka kuma ka amfani al'umma da shi. So abin da ya kamata mu rinƙa yi kenan, amma gaskiya akwai ƙalubale, sai dai mu gode wa Allah.
To wani a kuma batun ƙalubale, yadda zaki kalli mutum ki ce mishi, "To fa wannan abu ya zo ƙarshe."
Na gane.
Sai kawai ka fara sallama.
Na gane. Kin san gaskiya shi a fannin kiwon lafiya muna da ethics na komai yadda muke yin shi. Akwai abu, team ne muke da shi. Likita da ni radiotherapist da nurse da kuma physics, wanda su suke kula mana da abubuwan duk wani abubuwan technical abubuwa. Duk kowa da kuma aikin shi, kuma kowa ya san aikin shi. Saboda idan ba haka ba aikin ba zai tafi ba. Idan yanzu ni na shiga aikin wancan, shi ya shiga hurumi na. Kin ga sai ina aikin sa yana aiki na, ka rasa ma ya abin yake tafiya. So shi yasa akwai ethics, akwai protocol. Likita da suke gani, shi kanshi medical doctor, likita shi yake musu breaking wannan news ɗin. A lokacin da aka zo wurin mu, Ya riga ya gaya musu menene, kuma ya riga ya turo su wurin mu don mu musu magani. Ana yin chemotherapy daban, wanda shi ƙwayoyin magani ko kuma allura ake musu, sannan a turo su wurin mu kuma mu rinƙa sa musu wannan haske. Muna iya ganin su for like wata ɗaya. Patients ɗinmu duk mun san su da sunan su. Zaki wata 2 kina ganin mutum. Kullum sai ya zo kin haska mishi wannan abu. Saboda wannan abin ana haskawa a daidan wurin inda cancer take, kashe ƙwayoyin cutar ta yake.
Yana ƙona.
Yana ƙona ta. So yau da gobe dole za su tambaye mu ya muka gani. Yanzu sun zo musa ana turo su wurin mu, wani lokacin wani zai ga kawai hankalin shi ya fi kwanciya da ke. Da yawa in sun zo na ce musu, to ga abin da za mu yi muku saboda likita ya gaya miki ciwon kaza ne, eh, amma dai Allah ki min ƙarin bayani. Wani lokacin likita na sauri. Wani lokacin za ki samu wata ta ga bahaushiyar uwarta, a bari ta mun bayani yadda zan fi ganewa. Kin gane? So irin haka wani lokacin kuma za ta ga kawai ta yarda da ke a ranta. Mata da yawa za su zo, misali in wata mace da ta same ni mai gidanta ne, ta wata ce min gashi abin, sai na ce mata to gashi nan abu yana da tsada. Na gaya mata na ce ga 800,000 muke yi. Sai ta ce min don Allah a matsayina na mace yar uwarta in ba ta shawara. Zai rayu? Saboda yanzu ɗan abin da yake da shi suna son ya bar wa 'ya'yan shi. An ce fa ko nawa aka kashe abun nan ba a rayuwa, mutuwa ake yi. So take in bata kamar in ce miki confidence ko kuma faith in ta ci gaba su kashe wannan kuɗin ko kuma kawai su je gida su jira lokaci. So mu kuma gaskiya we never lose hope. Kowane stage ya kai still za mu ce a gwada magani. Babu stage inda za a kai mu ce, na san akwai palliative care wanda an riga an san babu hope a wannan, amma duk da haka za mu ba da magani because shi wannan haske namu ko bai kashe abin nan ba zai kashe musu jin zafi, ciwo da wannan abin nan ƙwayoyin cutan suke zuwa da shi. So akwai palliative care, shine wanda kawai mun san cewa ba wai zai warke bane ba, amma za mu ci gaba da basu do daban yake da wancan. Kamar yadda na gaya miki, za a auna hasken kanta a ga daidan ya ake bada ita. Akwai wanda ake badawa don ya warke, akwai daidan yadda za a ba da don kawai misali a yi managing mutum, a rage mai ciwo da yake ji har lokacin da kawai hali zai halin shi a misali. So ba mu iya fitowa mu ce wa mutum a karki magani, ai ba ku koma gida ku zanna. Babu wannan a likitance. Akwai end of life care da ko da an san an zo ƙarshen, still zaka zo asibiti a baka wannan care ɗin. Kin gane? So still mu ɗin ma ba mu tsira ba. Patients yau da gobe za su tambaye mu, ya kike gani? Yaya yanzu an ce min abu kaza ne, ki min ƙarin bayani, ban gane ba. A'a, idan abin ya zo ƙarshe yaya, akwai ciwo? A'a, zan iya ma rayuwa kuwa? Duk irin wannan. So duk dai ba mu tsira ba, duk dole ne zaka having wannan conversation ɗin, which is not easy. Shi yasa ko da yaushe nake ba da shawarin cewa ya kamata a ce a kiwon lafiya da ya shafi kansa, wanda ciwo ne daban da ciwon da yake da shi, shi kanshi tsoron ciwon ya isa ya kashe mutum in aka ce mai yana da ita.
Iri na kenan.
Yes, in aka ce mai yana da ita.
Zuwa in yi wannan test ɗin. Duk tunani na in aka ce min an ga alamun ta, to gani nake kwana na.
To ai ko tun da kika kira ni show ɗinki sai kin yi test ɗin nan.
Kwana na kawai ya ƙare.
So abin da nake so in ce a nan, dole ne nake jan hankalin gwamnati a cikin magani ko kuma in ce care da ake bawa masu kansa, ya kamata akwai counseling, shine irin therapy da kike magana. Saboda wani lokacin zaki ga patient yana layi, zamu gan shi, zaki zo ki same suna hawaye, zaki zo ki samu suna faɗa da ƴan uwansu da suke jinyar su saboda sun gaji. Shekara, wani watanni, wani shekaru kana fama da abu, ya tafi ya dawo, because shi ciwon kansa zai iya warkewa ya ƙara dawowa. So ko bai dawo ba, suna tafiya da wannan tsoron cewa zai iya dawowa kowane lokaci. So ba ƙaramin it takes a toll on their mental health. Suna buƙatar wannan counseling da therapy ɗin sosai, wanda shi kuma zai kawo mana aikin mu cikin sauƙi, because kana naka aikin still kuma kana aikin therapy da counseling. Dole likitoci ma sukan yi ƙoƙarin su, amma ideally ya kamata akwai department su ma na zaman kansu na wannan counseling. Na san akwai psychology departments, amma gaskiya ba ma a ƙasashen waje, ƙasashen da suka ci gaba sun fi inganta wannan abubuwan. Mu za ki ga a wurin mu ba ɗauki wannan da muhimmanci ba, a samu dai ka warke ma shikenan an yi rabo. Amma wannan yana da matuƙar amfani, 'cause ko mutum ya warke sai ki samu abin ya riga ya tafi da some part of them saboda abubuwan da suka yi going through a yayin da suke neman magani, neman kuɗin magani, da kuma ciwo da abin yakan zo da shi. Don shi kanshi maganin ma wani lokacin side effects ɗin shi, shi radiotherapy da muke da chemotherapy ya mafi ciwon zafi.
Haka dai ake cewa.
Yawwa, so kin ga irin wannan gaskiya dole ne mu ma dole muna aiki muna yi, amma ideally ya kamata akwai Wannan services ɗin, musamman masu irin wannan ciwon na kansa.
Masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci a cikin shirin namu. Idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau muke muku bayani akan tasirin wato aikin ƴa mace a fannin kiwon lafiya. A kuma tare da ni ina tare da musamman wato a fannin kiwon lafiya na daji da kuma wato daji na mahaifa da kuma na nono, wadda a tare da ni nake ce muku ina tare da radiotherapist Ummi Musa. To, barkanmu da dawowa.
Barka.
Ni ma yanzu na yi cancelling kaina don wannan gaskiya wannan abu sai dai kawai mu ce Allah ya ji ƙanmu.
Wallahi dai kin san ko babu wanda zai ce zai ji irin wannan abu bai ji tsoro ba. Tunda dukan mu we are human. Amma ni kullum cewa nake, tsoron nan mu maida shi courage. Saboda shi wannan ciwon tsoro ba zai taimake mu ba, kuma ko yadda za mu yi ba zai ragu ba, yana nan yana faruwa, sab gaba gaba yake yi. So dole ne mu ga yadda za mu yi mai matakan da za mu ɗauka abin nan ya ragu cikin al'umma, saboda shi ilimin mutane duk mu fahimci yadda abin yake. In baka gane abu ba ai ya fi cutar da kai. Duk inda ka fahimci abu ai, kin gane, ba zai cutar da kai kamar yadda in baka sani ba.
Haka ne sosai.
Shi yasa.
To, wato zan tambaye ki, shin dole ne shi wannan aiki naku na radiotherapist ɗin, in har ka yi karatun kiwon lafiya na shi, dole ne shi za ka yi, ko kuma ba sai ka yi aiki a asibiti ka yi waye, ko kuma akwai wani abu da za ka yi ba sai ka je ka wannan fannin wuta da waye ɗin ba?
To gaskiya in kin san kowane abu in ka karanta kana da options. Yanzu misali zan iya komawa university in koyar a wannan fanni a misali, kin gane? And banda shi kansa wannan radiology, ko kuma in ce abu da ya shafi abubuwa da suka shafi radiation, kala-kala ne. Za ka iya specializing a duk wanda ya maka. Yanzu misali lokacin da nake service, ultrasound nake yi wa masu ciki. A lokacin da ke ni kaɗai ce mace nan ma inda na yi serving, kawai sai aka bar min kawai masu ciki kawai in sun zo su ni nake musu ultrasound, kin gane? Ka yi ultrasound, normal scanning ne. Ka yi, ka gaya wa mace, ta tambaye abin da daɗi wa ya mace, tambaye ki namiji ne ko mace, ka gaya mata, kin gane? So da kai ma kana going through, you know, it's our own cup of tea mu ma. So specialties ne kala-kala, zaka zaɓa wanda zaka yi. Ni gaskiya na dai karanta wannan fanni, amma ban fara specializing ba. Na zo na samu shi wannan aiki na radiotherapy. A lokacin da aka bani, ba ma na so, because ni har na yi resistant, na ce ni ba shi nake so ba. But ita wanda ta bani a lokacin ita ce CMAC ta wurin aikinmu. Yanzu tana America. An nake cewa wata ran zan kira ta in yi mata godiya, because a lokacin da ta babba da aikin da muka je har da yan department ɗinmu daban haka wanda suka sanin sun taɓa aiki da ni, kuma kullum suna cewa suna son in dawo in yi aiki da su. "Ah, Ummi, Ummi mun san ta, Ummi ta mu ce, a bar mana ita, kar a tura ta can wurin radiotherapy." Sai ta ce musu, "Ku zaɓa kowa a dawo muku da shi, amma ban da Ummi." Suka ce sun rasa me yasa ta yi insisting ni ɗin sai na je. Kin gane? So ni kuma da na ga haka, I'm the kind of person da dama ni komai gaskiya zan ce kawai Allah zaɓa mafi alkhairi. As long as dai na ga cewa akwai prospect a ciki, sai dai bai making sense ba, of course zaka ce zaka tashi ka tsaya. So na ce shi ma aiki ne kuma in fact idan abin da nake gini a wannan aikin yake sa nake jin daɗin yin shi a aikin kiwon lafiya, impact ne. Impact ɗin ya fi idan magani zan yi. Idan na ɗau hoto na tura likita, ai ba ni na yi maganin ba. Kin gane? Ba wannan kuma ni ce zan yi maganin. One on one impact tsakanina da patient. Because a yadda na yi treating ɗin patients ɗin nan ba su manta ba. Sau da yawansu yanzu za su kira ni a waya. Na ma manta su wallahi, in sun kiran zan ce me sunan. Wani fanni ma na miki magani, su gaya min. Kin ga su ce Allah ya baki miki albarka misali, Allah saka da alkhairi, kin gane? Ba su manta ba. So wannan one on one impact ɗin dama ni shi yana min daɗi gaskiya. Kuma sai na zo na same shi. In fact wannan one on one impact da kuma addu'a da mutum zai yi from mutumin da ma ya fidda tsammani a rayuwar duniya. Kawai because ya san Kin san a yadda muka ɗauka yanzu ita kansa kamar lahira, salamu alaikum, ko kuma kamar yawwa. So ya ma fi da rai abun duniya, bare ki ce ma zai miki ne na ƙarya. Har zuciyansu, tsakaninsu da Allah, za su yi maki godiya because sun san cewa abin da kika yi musu ba su taɓa mantawa ba. Ko da a ce ya zo ya zamanto sanadin ajalinsu, you are part of their story, you are part of their journey, especially end of life. In kuma suka zo su suka rayu na ma, to kin ga shikenan ma yafi daɗi. Ba za su manta ba saboda sun san a lokacin da suka yi facing the most difficult journey, yawwa, kana tare da su. Kuma za mu gan su yau, mu gan su gobe. Da yawan su bayan sun tafi za su dawo, kika sun zo sun kawo drinks ko me, su ƙara mana godiya, kin gane? A da akwai matan da muka yi mata wata 2 da ya wuce, 2 weeks ago, muna zaune kawai sai muka ganta ta zo da yaranta gaba ɗaya da kayan abinci da cake. Ta ce birthday ta ne, kuma ta gaya wa 'ya'yanta babu inda za ta yi birthday sai a wurin mu, saboda mu muka tsaya da ita lokacin ta yi facing wannan abu. Ki gane? So gaskiya akwai impact, kuma dole zaka kana da zaɓi. Kana da zaɓi ɗin in kana son ka bi nan ko ka bi can, ko ka je kawai ka yi koyarwa, ko kuma ma ka bar aikin ka koma gida ka zauna. Zaɓin ka ne, babu dole. Amma if kuma you are getting the kick that you want from abin da kake yi, kin ga sai ka ci gaba da yi. Sosai sosai.
To masha Allah. To kuma ta yaya kike samun ƙarfin gwiwa a aikin naki?
To, kin san gaskiya basically shi wannan ƙarfin gwiwa, it comes from within. Kafin ka duba external wanda zai baka support, you have to have within, because duk yadda wani na gefe zai maka, wannan na within din shine number one, shine most, shine ginshiƙin duk wani ƙarfin gwiwa da zaka samu, sai ka bawa kanka tukunna. So abu ne da ka yi building din shi over time. Tun kana karatun ka san yadda aikin yake already, ka yi preparing mind ɗinka da koya yake, sacrifice ne kuma za ka yi. So idan ka ba kanka wannan, ka riga ka samu abin nan da kake buƙata. Sannan in kuma Allah ya maka baiwan partner da is understanding, partner kuma da is supportive, kuma wanda zai mara maka baya, wanda ma idan ka ce ga abin da kake son shine wannan dream ɗinki, zai ce miki yayi kaɗan, ki ƙara gaba, zaki abin da ya fi ma wannan. Kin ga ba wanda abin da ya fi wannan daɗi. Sannan kuma family ka gaba ɗaya, from your family to your friends, if you have a good support system wanda suke mara maka baya, duk abin da kake, duk wahalan shi, gaskiya ba za ka ga wahalan shi ba. Kuma ko ka gani, there is some sort of solace da za ka riƙa samu, because na san cewa duk wani stress da na face na wurin aiki, ina komawa gida, idan na samu wani support ko wani maganganu na ƙara ƙwarin gwiwa, kin gane, daga wurin mai gida, ai shikenan, kin ga sai in manta duka wani stress da na going through, because in ka zo ka kana da wanda in ka zo zaka gaya mishi kaga abin da ya faru, kaga abin da ya faru, zai ƙara maka ƙarfin gwiwa, zai encouraging ɗinka. In mahaifiya ce ma, zaka kira ta ka bata labari, zaka yi mata labarin abubuwan da kake gani a wurin aiki, kana sharing da mutane, people that are willing to listen to you, za su saurare ka. Ba an ka fara magana, a'a, ke kin ishe mu da wannan magana, ko kuma a ke kina zaƙewa da yawa, ki rinka ragewa. Wannan yana kashe wa mutum ƙwarin gwiwa ai. So you need your own internal abin nan, courage. Sannan kuma ya kamata ya zamanto kana son abin da kake yi. Shi kansa yana baka farin ciki idan ka yi. Ni babu abin da yake bani farin ciki kamar patient ya ce min, "Allah ya saka, Allah ya miki albarka." Tun ba Allah ya miki albarkan nan ba, sai kawai in ji ina irin kawai it's worth it, it's worth it, ko me na yi, it's worth it, kin gane? Akwai wata patient da aka turo ta daga Kaduna, wani foundation a Kaduna suka tura mata, suka yi contacting ɗina Instagram, suka ce gashi gashi tana buƙatan gashi, tana da kansa ta bakin mahaifa. So sai na ce to a bata number na. Ta zo na yi guiding ɗinta, muka yi komai aka yi, ba a ma fa gama ba. Ai ita, wallahi dan Allah ne size ɗin takalmina, tana sana'an takalma. Na ce mata, ai ni da ke duk ran da aka ce kin ɗauki takalmin nan kin kawo, to da kika zo nan gurin ki ce musu baki sanni ba, saboda ni shikenan na fita a lamarinki. Ta ce me yasa? Na ce haka nan, in kina sayar da takalma ki yi min tallan, ina so zan ce miki kawo min in siya. Na ce to amma idan kika zo kika bani kyautan abu kam, ai shike, to kin ƙwace ladan kenan. Kin gane? So the impact that you get, babu wani abun da za a baka da zai replace wannan, gaskiya. Kullum ina gaya musu, in ce musu abin da muke muku na an biya mu don mu yi ne, anything kuma extra da za mu yi
Yana wajen Ubangiji.
Yana wajen Ubangiji, ladan mu yana wurin shi. An duk inda kuka ce za ku yi, zo ku yi mana wani abu kuma, to kun ƙwace wancan.
Masha Allahu. To kuma menene ƙalubalen ku ma'aikata da su wato 'yan jinya ɗin?
Kin san gaskiya, duk abin da aka ce wa duk ran da aka ce wa mutum yana da, aka yi mashi breaking wannan news ɗin, kana da ciwon abu kaza. To kar ki ƙara yin mu'amala da shi a matsayin normal mutum da zai miki tunani daidai. Because a matsayinka na ɗan adam, duk ran da aka gaya maka magana irin wannan, tunaninka ya canza. So dole mu riƙa yi musu uzuri. They are vulnerable. Kuma they are mentally defeated already. Shi sa nake maganan counseling ɗin nan, shi zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Because a lokacin duk wani abun da zaki ga kina buƙatan details a yi miki shi da kyau. Ni ina ƙoƙari zan gan ku, amma kuma ku bi layi misali. Kar ku yi hayaniya, a'a, kar in kin zo ki rubuta sunanki. In kin zo kar ki ce zaki tsallake wanda kika ga yana jira. Za su iya zuwa ki ga sun yi miki wani abu na daban, kin gane? Saboda a lokacin kawai wani lokacin ɗan adam in ya shiga damuwa ta kansa kawai yake yi. Kuma zai ga kamar damuwan shi yafi na kowa. Meanwhile dukkansu da suke zanne wurin duk wannan ciwon ne. Na wani yafi na wani a misali, kin gane? Amma kowa da yanayin nashi strength ɗin, kowa da yanayin nashi tawakkalin. So in kana dealing da mutum a wannan yanayin, ko kuma mutumin da ya riga ya kai abin da ya fidda rai ma a rayuwa. Misali palliative care da muke magana. Ai ki samu irin kansan mama, yawanci sai ki ga ta taɓa ƙwaƙwalwan masu ita. Ta shiga ƙwaƙwalwa, an zo kawai mun bar ma maman da yadda yake, ƙwaƙwalwar muke magani saboda zai iya kashe mutum a take. So sai a dawo ƙwaƙwalwan za a rinƙa gasawa don ƙwayoyin cutan sun isa can. So a wannan lokacin za ki ga sun dawo kada kika san robot. Ya taɓa ƙwaƙwalwa da dole ya taɓa tunaninsu. Sannan banda wannan kuma already an riga an musu bayani cewa abun nan ya kai stage ɗin da fa waraka sai a hankali. So idan kika yi tsammanin za su yi miki abu daidai, kin ga ke ma gaskiya baki musu adalci ba. Yawwa. So dole kawai you know who you're dealing with. Ka riga ka san wane irin category of patients ne kake dealing da shi. Kawai dai sai dai kai ma kai addu'a Allah ya baka wannan empathy in da you still have to be empathetic. Patient zai zo ya ci fara ihu, ya ce zai ɓalla wurin nan, tun ɗazu nake bin layi. Ni sai in ba yana magana ba shi ke magana ba, frustration ɗin shi ke magana. Still maimakon ki biye mishi ku yi hayaniya, sai ki kwantar da hankali ki rarrashe shi. It's not easy. Because a lokacin ke ma tun ƙarfe 8 kina aiki har ƙarfe 5 na yamma. Wani lokacin mukan yi aiki har bayan isha.
Banda ma kina da ciki, ba a san yadda kike kula ke ma kanki da kanki a wannan wurin ba, ke ma you are at risk.
Kana tsorace. Kin gane? So duk wannan still sai ki danne naki. Still ki lallaɓa shi, kin san kuma ba da gaskiyan shi yake faɗan ba. Amma duk da haka, so kawai you understand yadda aikin yake and you just have to be going with the flow. Because gaskiya sai kai ma Allah ya baka, it's not for the faint hearted. Gaskiya.
To ya kike ganin ci gaban mata a ɓangaren kiwon lafiya daga kashi 1 zuwa 100?
Ci gaban mata zan iya bashi 100%. Saboda gaskiya zan ce miki kiwon lafiya na buƙatar mu more than yadda yake buƙatar maza. Because akwai abin da namiji zai iya samun misali tangarɗa da shi a kiwon lafiya. Misali yanzu wata mace ta zo ki ga ta ƙi sakewa, yayi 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 ki sake mahaifanki zan duba. Tana ƙangame jikinta. Ke mace kina zuwa wurin sai ta saki. And kuma shi ɗa namiji bai da wannan. Dan ke ƴa mace kin zo bare sa ya riƙe jikin shi ba. So things like that. Yaro ƙarami namiji bai san yadda zai rarrashe shi ba. Misali ke kuma zaki, kuma gaskiyar magana maza sun fi mu ƙarfi a jiki amma mun fi su ƙarfin zuciya.
Haka ne. Akwai wani irin wannan swab test da ake ɗauka ɗin nan.
Yes. Eh.
Kin san abun is not easy.
It's not.
So shi like lokacin ina da ciki, irin suna so su duba ina ɗan bleeding haka, su ga yaya bakin cervix ɗin kamar shi yake buɗuwa ya rufe haka.
Na gane, na gane.
So namiji ne aka sa ni. So sai ga ina ta irin ɗarɗar haka, sai ya fara irin masifa in sake.
Na gane. Yawwa. Kin ga in mace ce.
A zuciya na sai nace in mace ce za ta gane pain ɗin da nake tunanin zan yi going through.
That you understanding.
Shi bai san wannan ba. Ba a taɓa gwada shi ba, shi yasa yake ganin abun ba komai ba ne, bai kamata ina kuka akan abun ba.
Yes, sosai akwai wannan sosai. Even though sometimes wasu matan namu ma irin nurses ɗin mu ana cewa suna kaza su ma kaman ba mata ba.
Haka ne sosai ma.
Amma majority ko in ce maki naturally ya mace tana da empathy. So kiwon lafiya ma tukunna gaskiya idan har mace ta san kan aikinta kuma ta samu support, tana da full support system akan aikinta, she will excel 100% more than ma ɗa namiji.
Haka ne.
Yeah.
To, kuma ya kike ganin yanzu Shin matan suna ta ƙaruwa a fannin kiwon lafiya ko kuma?
A gaskiya akwai ci gaba sosai. Akwai ci gaba. Yanzu idan kika je, a da zaki samu a class na maybe medical sciences, zaki samu mata biyu, uku, maza 20 da, amma yanzu zaki iya samun 50-50. Gaskiya akwai, musamman mu a nan arewa, kin san da matan ma kana gama secondary school sai aure. So in ka tashi, amma wanda aka yi ƙoƙarin aje makarantar za a dan karanta dan wani political science ne ko wani, kin gane? So kawai dai an yi. So amma yanzu su kansu iyaye za su gan mu, misali mu a wurin aikin, sai su sha'awan ya ce a ce 'ya'yansu ne a wurin. Kin gane? Yawwa. Ko kuma wanda ma a dama kila ba za su yi supporting abun ba, lokacin da ciwo ya buge su suka zo su asibiti, sai ki ga yau a ce in 'ya ta ce a wurin nan, ai kin ga lafiya lau. So akwai gaskiya ci gaba ta fannin shi da kansa mindset na iyayenmu. Kin ga yanzu na gaya miki, ni babana shi yake cewa in yi, ina cewa ba zan yi ba. Kin gane? So akwai ci gaba a wurin iyayenmu and it's good gaskiya. Iyayen nan su suke encouraging. Maybe a ce shi, maybe maganan da yake, duk da a lokacin ina cewa I'm not sure ina son in yi, but maybe shi ya fara birthing wannan son abin a cikin zuciyata. So it's good mu ringa encouraging ɗinsu tun suna yara, we catch them young. Akwai ci gaba sosai gaskiya. Yanzu mata suna excelling sosai kuma they are making waves. In fact, ba a likitanci kaɗai ba ma, a duka wasu industries, ga kuma naku na journalism, abu ne mai kyau sosai.
Haka ne, to Allah sa mu dace. To wani shawari kuma zaki bai wa mata da suke burin karatu a shi wannan fanni na kiwon lafiya?
To, shawarin da zan ba su shine, na farko, prepare your mind. Kai ke da kanki a cikin zuciyarki, kamar yadda na ce, duk wani ƙwarin gwiwa da ke buƙata a baki da waje, you have to have it internally tukuna wanda ke kike bawa kanki, and make sure that you have a good reason. Reason ɗinki ba wai an ce saboda salarin masu aikin asibiti yana da yawa ba, ko kuma an ce ka karanta likitanci zaka iya zuwa ƙasar waje. Ya zama to you are doing it because ko yaya ya kasance, still zaki shi, zaki ji daɗi. Idan ya zama to jin daɗin ki shine yau ki wa mutum abu ya samu sauƙi ya ji daɗi, ko a ƙauye kike zaki samu wannan daɗin. Amma kuma idan ya zama to kina da wani buri wanda in kika samu kanki a wani wurin ba za ki samu wannan abun ba, sai ki zo kina da na sanin me ma yasa kika yi. Me yasa ake ga wasu da yawa in kin je asibiti kina ganin su, sai a ce a suna da hali kaza, ba sa yin tausayi ko me. Za ki samu kila ba sa so a cikin ransu ko kuma ba sa yi yana musu daɗi. So duk abin da zaka san ba kana yi baya maka daɗi, ai tun farko ma kar ka fara. Saboda zaka zo ne you are stuck, kai ba za ka iya komawa baya ka je ka sake ko ba daga farko. Sannan ka riga ka shiga kuma kai baka jin daɗin shi. So make sure that internally dama kana son abun kuma kana da ƙwarin gwiwan cewa yes, duk pressure abun nan, if it takes, because a lokacin da in kina aikin asibiti kina zaki kwana kina call, babu ke babu bacci. In ke mai son baccin dare ce, duk son baccin ki haka zaki haƙura. Duk yadda yake, ina tuna lokacin zan dan ina ma da tsohon ciki, but ina aikin dare na kwana. Zan kwana, da safe sai in fara feeling contractions, kuma lokacin haihuwan bai yi ba, saboda kawai stress. Maimakon in je gida, sai in gangara in je su duba, a bada magani ya sauƙi, in je gida in huta, ba zai hana da daren ƙara dawowa ba.
Bari a ce kuma ke an yafe miki.
Kin gane, kin gane, because it's not practical, it's impractical a ce in kana, because ni da kana na ce ina da ciki ba zan yi aikin ba, aikin ga ba za su iya dogara da ni ba a wurin aiki. So you have to prepare your mind. Zai zo da challenges in shi, zai zo da sacrifice in shi. Ko kin samu partner da is supportive, akwai ranakun da still yana buƙatan ki. Akwai ranakun da ina aiki, mijin na ko bai da lafiya, shi ma yana gida, ko kuma yaron ki ba lafiya yana gida. Sau da yawa zaki ga akwai lokacin da ina ground floor ina aiki, first floor an ba wa 'yata gado, an ɗaura mata drip, yarinya baby 3 years old, ƙanwata na tare da ita. Zan yi aiki, zan yi aiki, sai in haura in duba su. Kin gane? Kuma still aikin kan nan aiki ne wanda kai ma kana fama da lafiyan ɗan adam ne da kuma ran shi. So ba za ka so a ce damuwa ya sa ka zo ka yi wani kuskure ba, saboda kuskure can cost a person's life ma gaba ɗaya. So dole ne sai ka zama gaskiya resilient, sai ka zama to ka jajirce. Sannan kuma duk wani support system da kake da shi, kai addu'a Allah ya sa ya ɗore, yes, kuma ka ci gaba da samun support ta wurin support system ɗinka. Kuma as kana girma dai, it gets easier. Kar mu yadda a ce mana kar ki yadda da wahala, kar mace ta yadda, kar ku yadda a riƙa ce muku a'a da wahala, kar ki yi, in kin yi fa kaza zai faru. No, it gets easier and it comes with a lot of Ɗaukaka da zaka samu ta aikin da kake yi, banda lada da kake samu kana kula da ɗan adam, da kuma idan har kana jin daɗin abin da kake yi, akwai happiness sosai da zaka yi deriving from aikinka.
Sosai ma.
Yes.
To Allah samu dace.
Amin.
To daga ƙarshe kuma akan shi wannan matsala na sankaran shi mahaifa da kuma na nono, wani shawari zaki ba wa mata akai?
Shawarin da nake so in ba wa mata shine kar mu jira sai ta same mu. Idan aka ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa naka ruwa.
Ruwa, haka.
A yanzu dai ba wadda ta ce bata taɓa coming across wata, in ba yar uwarki ba maƙociya, in ba maƙociya ba maybe yar uwar wata da kika sani ko kike da labari wanda wannan ciwo ya kama. Ciwon nan yanzu ya zama annoba, saboda ina ga kaman ba za ka yi maybe wata 1 zuwa 2 baka ji wani wanda ka sani an yi diagnosing ɗin shi da wannan ciwo ba. Kuma we know that yadda idan aka riga aka yi diagnosing mutum da wannan ciwon, yadda abin yake zama. Kawai za a fara addu'an tukunna Allah ma ya sa ya iya warkewa tukunna zai tashi, ko kuma shi kenan zai zo da sanadi.
Banda kuɗin kashewa.
Ki bar batun kuɗin asibiti, ki bar batun cewa healthcare system ɗinmu na da challenges ɗin da in ta riga ta kama ki za ki zo da kuɗin kan ma kana nema baka samu ba. Yanzu misali injinan mu na radiotherapy nan ƙwaya nawa muke da su a arewa a yanzu? Daga nan sai Maiduguri a arewa.
Gaba ɗaya.
Maiduguri ma bai shi wata 2 ba da suka fara. So da mu kaɗai ne, sai ka tashi ka tafi wata duniyan da baka san kowa ba. Yanzu ko nan Abuja aka ce mutum ya tashi misali daga Katsina, daga Gombe, daga Yobe ya taho har nan, ka zo garin Abuja, sau da yawansu in sun zo ba masu da masauki.
Ya taho.
Ka ji da kuɗin magani, komai tsada. Kansa ba ciwon da ma mutum wanda mai ƙaramin ƙarfi zai iya ma affording ba ne. Ko mai kuɗi aka bar wa maganin mara lafiya mai da zai yi maganin kansa sai ya ji a jikin shi. Sannan a ce ma da kuɗin services in healthcare system ɗinmu sai addu'a. Kuma gaskiya sai dai mu ci gaba da advocating gwamnati ta taimaka ta agaza, ya zamanto in mutum ya ji da ciwon, ba wai ya zamanto ga ciwon nan amma misali mu patient za su zo wurin mu, mashin ya ɓaci ku yi haƙuri, bayan suna buƙata. An tafi yajin aiki ku yi haƙuri, bayan suna buƙata. Akan yajin aikin kwana 2 wata shi zai sanadiyan ta mutu saboda bata samu kulan da take so ta samu ba. So akwai ƙalubale sosai gaskiya. Ko ina son mata su sani, idan aka ga kansan nan da wuri, ƙila za ki samu kawai aiki za a yi miki a cire iya daidan inda ya taɓa, saboda ɗan taɓawa yayi. Duk inda aka ce yayi advancing fa sai a hankali. So me zai sa ki gane ki gan shi da wuri shine in kin san menene alamomin shi, sannan kuma in kin san ya kamata ki je screening. In mama ne, kowane shekara a je a duba. Akwai shekarun da ultrasound zaki, akwai shekarun da mammography za a yi. Sannan idan na bakin mahaifa ne, akwai screening, kaman swab yake, pap smear. Za a ɗauki swab ɗin bakin mahaifa ne kawai a je a yi testing. In an ga alamunta da wuri-wuri za a ba da normal magani, antiviral drugs za a bayar a warke. So wannan za ki iya cewa za ka ce miki an gan shi gashi nan, da kin jira nan da shekara 1 da ya zama kansa, ai za ka tsuguna kai sujudu shukur ne.
Haka ne sosai.
Saboda abu ne wanda idan ya riga ya zama fashi ne, labari gaba ɗaya ya canza, rayuwar mutum gaba ɗaya ya canza, ya dawo burin ki kawai ka samu lafiya. Duk wata daɗin duniya fita a ran mutum yake, because muna ganin su wanda zaki ga yana da kuɗi, yana da komai, amma zai iya da ƙwace komai ya samu kawai ya koma daɗin shi da yana da lafiya. So idan ya zamanto a arewa muna da wannan ƙarancin ilimin, shi yake samu at the risk of ana mutuwa, abu yana faruwa da yawa saboda ba a ma san kan shi ba, ba zai a san yadda za a yi fighting ɗin shi. Shi yasa nake cewa mu nemi ilimi. Muna nan a social media muna advocacy. Sau da yawa mata wasu sai su ga kamar a'a, ni ina tsoro, bana sama in je, a'a ku kuna tono mana abin da ba mu san mu sani. Ignorance ba dan rashin sani ba zai taimake mu ba, sani shi zai taimake mu.
Haka ne.
Google ɗin nan in ka hau zaka samu information da kanka in kana so. Social media nan duk ga mana muna nan akai muna ta fama muna ƙoƙarin mu ganar da mutane.
Haka ne.
Me yasa? Saboda a nan gurin it's even worse. Har gara Southern Nigeria, yau in kika ce ga nan wuri zaki yi screening kyauta, mata su zo, za su zo. A arewa matan mu ƙin zuwa suke yi.
Haka ne.
Na yi screening ba free ba ne a nan Abuja, amma na yi liaison da asibiti a October. Muka ba da 40% discount, muka zo kuma free registration. So kuɗi ƙalilan zaka bayar a yi maka screening. Ba laifi mata 90 da wani abu sun zo su mun yi musu. Amma kuma A level ɗin irin discount da muka bayar da a Southern Nigeria ki je ki ba da shi, mata sai kin irga dubu.
Haka ne.
Saboda sun riga sun san abin nan fa da tsada, kuma ina son in yi kowane shekara, so suna da niyyar yi dama. Yanzu an ba su sauƙi, an musu su ragi, ai da gudu za su zo, kin gane, ba sai ya koma kuɗin shi na da ba, tunda abubuwan nan suna da tsada. Akwai wanda suke ce min sun yi ma a zo a yi kyauta, matan suna cewa in dai ba kuɗi za a ba su ba, za su zo su yi ba. Kin gane?
Jikinku kuma kuɗi za a ba ku.
Jikinku Ai mene, kar ki ga laifin su, ba su da ilimin abun ne, ba su san me amfanin dubawa din ba.
Haka ne. Haka ne. Haka ne kam.
So but kuma duk yadda muke so mu gane, yanzu kin ga ba kowa ke da babban waya a hannun shi ba.
Haka ne.
Yanzu kin ga na zo ina yi a WhatsApp, na buɗe WhatsApp channel, na je Facebook, saboda an ce mini maybe yawanci jama'a mu na karkara sun fi yin irin su WhatsApp, Facebook misali. So kana yi, amma duk da haka nan ma ba kowa ba ne ba zai gani. But abin da nake faɗa, nace idan mutum ɗaya ya gani, in yana da makwacin da bai da waya, in ka zanna maimakon labarin duniya, mu rinka ilmantar da juna. Yawwa, akwai fa ciwon kazan nan yanzu yayi, wani ma ya same shi, ka gane? To ai an ce ga yadda ga yadda. Idan namiji ne ya gani, mata yan uwanka duba, ai an ce akwai wani hoto da ake yi za a duba. Idan kuka je aka yi muku, za mu yi ƙoƙari. Duk da irin na bakin mahaifa da yake addaban mu a arewa, shekara 3 ne zaka je ka yi shi. A ya gama tsadan shi 8,000, a nan Abuja ma 8,000 ake a inda nake aiki.
Gaba ɗaya.
So a shekara 3 din dai ka tara 8,000, ka je ka yi abun da idan ka yi shi nan fa.
Shikenan.
Kin gane, sauƙi ne, saboda za a samu abin nan, in ma akwai alamunta za a yi magani.
Haka ne.
Kin ga duk wanda ka gaya wa, in dai ya san muhimmancin shi, ai zai yi.
Sosai.
So muna da iya ƙoƙarin mu, sai dai Allah ya riƙa mana.
To Allah sa mu dace.
Amin, amin.
To gare ku mata waɗanda suka kalla wannan shirin, da fatan dai kun ga yadda wato Hajiya Ummi ta sanar da mu, ko in ce radiotherapist Ummi ta sanar da mu akan amfanin wannan gwaji. Da fatan dai kuma yadda wato ta yi bayanin nan kuma zai encouraging ɗinku ku je ku yi wannan gwajin. Duk kowane gari ai ana yi.
Ko ina ana yi.
To, ku nemi asibiti kusa da ku domin ku je ku yi wannan gwajin, domin shi kanshi wannan cuta in har baka gwada ba, kun ji abin da ta faɗa, matsala ne. Don haka gara mu sani akan mu zauna akan ba mu sani ba, mu zo mu jawo kanmu matsala. To Hajiya Ummi, mun gode da kasancewa tare da mu a wannan shirin, da fatan in mun ƙara gayyatar ki za ki sake zuwa.
Insha Allah, ba komai.
Masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon, da fatan shirin ya nishaɗantar da ku kuma ya ilmantar da ku. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma ni mai gabatarwa Ummu Kulsum Abdulkadir nake cewa ku huta lafiya.